Ka ji kukan marayu, Uba ka ji kukan marayu, ka tanada wa marayu. Yesu mai bada rai, tuna da su. Yesu mai bada rai, ka tanada masu su ci. Yesu mai bada rai, tuna da su. Ka tanada wa yayanka, ka tanada wa marayu. Ga su nan suna ta kuka, babu kuɗi, babu abinci. Ka tanada wa yayanka, ka tanada wa marayu. Ga su nan suna ta kuka.
Muna yanzu haka muna masaukin bakin mu sakataren wannan asibiti, Malam Sanusi Muhammad Ji, ga mu tare da shi. Ba tare da bata lokaci ba, da izinin Her Excellency za mu buƙaci founder Hajiya Farida domin ta gabatar da takaitaccen jawabi a daidai wannan lokacin da muke a cikin wannan asibiti. Hajiya Farida, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai girma Hajiya Rahamu, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wato matar mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Muhammad Hassan Nasiha, sakataren wannan asibiti, staff na Facebook Initiative, media crew, sannan jami'an tsaro. Da izinin girma Her Excellency Hajiya Rahamu, za mu yi jawabi na takaitaccen jawabi.
Don Allah, don Allah a saurara, don Allah ku yi shiru.
Kan makasudin abin da ya sa muke shigo nan yau asibiti. Wannan shine na biyu na karo. A 2020 mun shigo mun yi celebrating World Orphans Day. Dalilin celebration ɗin shine rana da aka ware saboda celebration na cewa a nuna ma marayu da cewa ba su ɗaya suke ba, suna da iyaye inda suke, Allah ya ma iyayensu cikawa. Sannan kuma a nuna musu muna tare da su, suna da galihu, kuma waɗanda ba su da galihu kuma don mu nuna musu muna tare da su, shine aka ware wannan rana a duniya saboda a yi bikin. A taƙaice dai yanzu kun gane mu tare da mai girma Her Excellency Hajiya Rahamu Sanata Hassan Nasiha, matan mataimakin gwamnan jihar nan. Muna tare da ita don ita ma ta ƙara nunawa cewa lalle lalle marayu ba su kaɗai ba ne, muna tare da su. A tare da mu muna mun zo musu da ɗan kayan sanyi ne, sutura ta sanyi da kuma man shayi da sabulu da ɗan canji wanda yake za a ɗan bada a ƙara ga medication. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma sakatare, kaji jawabin wanda aka assasa wannan ƙungiya. So yanzu abu na gaba shine jawabin Her Excellency Hajiya Rahamu Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha a wannan asibiti ta General Hospital da ke Gusau. Your Excellency.
One house, please.
Her Excellency na bayani, ku saurara mana.
Mun zo dama wannan wuri kamar yadda ita ta yi bayani, shugaban wannan ƙungiya ta yi jawabi da irin ƙoƙarinsu, kuma mun sani suna yi, kuma mun gani. Yau har Allah ya nufa an zo tare da mu. Muna musu addu'a, abin da suka yi Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah ya sa ya zama cikin mizanin su. Mara lafiya Allah ka ba su lafiya.
To da wannan jawabi na Her Excellency za mu nemi sakataren wannan asibiti, Malam Sanusi Muhammad Ji, ya yi maraba da wannan tawaga ya kuma yi godiya akan wannan ziyara da aka zo. Malam Sanusi, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, kamar da yadda aka yi jawabi, mai jawabi na farko, ita wadda ta assasa wannan ƙungiya bara war haka, na san ta shigo ta ba da tallafi irin haka, kuma alhamdulillah muna godiya da wannan kulawa da take yi da wannan asibitocin namu, wanda kuma muna roƙon wa'ansu su gani daga gare ta su yi koyi, domin wannan ba ƙaramin abu ba ne nuna cewa jin kai ga marayu.
Abu ne wanda addinance ya kamata a ce kowane mu matsayin mu na musulmai a ce muna wannan taimako, ba ko babu ƙungiya ko ba don siyasa ba. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun ɗauka mun mai da shi jini jikinmu, muna taimaka ma yan uwanmu. Sannan muna godiya da wannan karamci, kuma muna godiya ga Excellency da ta ba da goyon baya, ta taso ta aje duk abin da take yi, ta zo don ganin cewa an taimaka ma waɗannan bayan Allah. Da fatar Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya sa a koma gida lafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Suna ta kuka, babu kuɗi, babu abinci. Ku taimaka wa marayu, ku taimaka wa marayu.
Gusau tare da tawagarta da ta kawo wannan ziyara. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sallama, buɗe mana taro da addu'a.
Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Allah, ka ce roƙe kana son bayan ka masu roƙon ka, masu da bayan ka da masu roƙon ka. Ya Allah, muna ƙara roƙon ka da mutuwa, Allah ƙara tsare shi.
Amin. Amin sallama.
Wannan ya ta mai martaba Zinariyar Gusau da ta kawo wannan ziyara domin wannan rana ta marayu ta duniya, ta kawo ziyara wajen babanta kuma basarakiya ga mai martaba. Ya Allah, ta ga cewa nan za ta zo ta karrama wannan rana. To Allah, ka mata jagora.
Amin sallama. Amin sallama. Amin sallama.
Soyayyarta da mijinta.
Amin sallama. Amin.
Allah sa fahimta tsakaninta da mai gidanta.
Amin.
Ya Allah, ka daidaita mata komi.
Amin.
Duk abubuwan da ke fata gabatarwa ga al'umma, Allah ka bata nasara.
Amin sallama.
Ka bata nasara.
Amin.
Ka bata nasara yadda sun ka zo lafiya, Allah ka mai da su lafiya.
Amin.
Wannan hidima kuma Allah ka sa a yi ta lafiya.
Amin sallama.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة.
Amin ya rabbal alamin. Gaishe ka sallama.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa wannan bututun magana ga PRO ɗinsu wanda suke tare da shi, saboda shi ya san jama'a kuma shi zai gabatar da su. Bismillah.
Mai martaba Emir na Gusau, Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello Wayafa, kamar yadda aka ji kuma aka gani, wannan tawaga tawaga ce ta Center for Supporting Vulnerable Households, Women and Children, wanda Hajiya Farida Abdulrazak Adamu Tigana ta assasa a shekara ta 2006. Wannan ƙungiya ta dukufa haikan wajen a taimakawa bayan Allah, musamman mabukata, mata da ƙananan yara, musamman ma marayu. Da izinin mai martaba, zan yi amfani da wannan dama in sanar da mai martaba cewa a bana da ake gudanar da wannan rana ta marayu ta duniya, shekara ta 2022, wannan tawaga ta Hajiya Farida Abdulrazak Tigana tana tafe da babbar bakuwa ta musamman gurin gudanar da wannan hidima, wadda ita ce matar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Rahamu Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha. Da izinin mai martaba, zan yi amfani da wannan dama domin hannunta abin magana ga Hajiya Farida Abdulrazak Tigana domin ta gabatar da makasudin shigowar mu a wannan fada ta mai albarka, wanda daga bisani kuma sai a Excellency ta gabatar da nata jawabi.
Mai girma, mai daraja babanmu, mai martaba babanmu, kuma Sarkin Katsinan Gusau, mai girma Zinariyar Gusau, Hajiya Rahamu Sanata Hassan Muhammad Nasiha, kuma matan mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Masarautar Gusau da kuma ƙungiyoyi, staff ɗin ƙungiyoyinmu, masu 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A taƙaice, babanmu mai daraja, sarkinmu, babanmu, mun zo nan wajen ne saboda mu samu albarkarka akan wannan ƙungiyar. A duk shekara, kamar yadda sakataren ƙungiyar ya yi bayani, muna bikin wannan shekara ta ranar marayu, wanda muna ɗan samun abin da muka ba da na support don mu nuna ma marayun cewa suna da iyaye, ko da wa'incan sun gabata, mu kuma muna nan tare da su, kuma muna son su, kuma za su yi walwala kamar yadda masu iyaye ke walwala da su, kuma da yara marasa galihu. Duk muna wannan bikin ne duk shekara, muna ziyarta asibitota, muna ɗan ba su, kamar yanzu da aka sanyi ya fara shigowa, Muna taimaka musu da kayan sanyi da kuma su man shayi da ɗan abin da ya kamata wanda za mu taimaka musu kaɗan na medication. Mai girma, muna godiya ƙwarai da kulawa da kuma addu'o'inku da albarkar da kuke sa mana, wanda yake shine wannan ƙungiya suka ta ƙara hawa sama, ko in ce shine sa wannan ƙungiya take ci gaba. A nan duk mutanen da muke tare da su mutanen ƙungiyoyinmu ne, waɗanda wasu duk sun taso daga ma 14 local government. Akwai coordinators ɗinmu su 14, duk suna nan tare da mu. Duk sun zo a wannan masarauta tamu ta Gusau don su zo ka sa mana albarka kuma ka yi mana addu'a domin ci gaban wannan ƙungiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaishe, gaishe.
Martaba, wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take hasken kanta. Babu wata ƙungiya ko wani development partner da ya taɓa tallafa wannan cibiya ta Sasbok Initiative. Ita take kulla kulla faɗi tashi domin ganin cewa an samu nasarar gudanar da dukkanin wani aiki na jin da ya kamata a gudanar tare da goyon baya da haɗin kai da gudunmuwar mambobin wannan cibiya ta Sasbok Initiative. Da izinin mai martaba, zan nemi babbar bakuwa ta musamman a wannan hidima ta yau ta ranar marayu ta Sasbok Initiative, Her Excellency, matar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Rahamu Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Zinariya, domin ta gabatar da jawabinta. Your Excellency.
Sai ka kashe ta ka sannan ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babanmu mai martaba, mai daraja, Sarkin Gusau, da 'yan majalisar masarauta, da baƙin da muka zo duka tare da su na wannan ƙungiya duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin zinariya.
Mun zo ne don biɗa albarka ga babanmu da kuma addu'o'i na ƙarin zama lahiya ga ƙasarmu baki ɗaya. Muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ma mai martaba lahiya.
Amin zinariya Gusau.
Ya ƙara mashi lahiya.
Amin zinariya Gusau. Gaishe ki zinariya.
Kashi ya ƙara mashi martaba.
Amin.
Mun gode sosai, Allah kuma ya saka mashi da Assalamu alaikum.
Amin zinariya Gusau. Gaishe ki.
Akwai souvenir da wannan Strasbourg Initiative ƙarƙashin jagorancin Hajiya Farida ta shirya domin hannun ma mai martaba a daidai wannan lokaci, kuma da izinin ta, ga dukkanin alamu ta ba da izini ga mataimakinta domin ya hannunta wannan souvenir ga mai martaba. Wannan su
Zuwa gare ka ya
Gama hannu lafiya da alherin Allah. Gama hannu lafiya da alherin Allah.
Madadin wannan ƙungiya muke gabatar da wannan ɗan ƙaramar kyauta.
Amin a gaishe. Allah shi matsari dan malam Ashafa.
Mai daraja a Excellency, mata mataimakin gwamna, da dukkan makarabanta maza da mata da suka zo nan, sauran jama'a da suke nan, ina mana sallama irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin malam Sambo dan malam Ashafa.
Ina matuƙar godiya da wannan ziyara da aka kawo mana domin sanar da mu cewar yau rana ce ta marayu ta duniya. Allah shi ƙarfafa wannan ƙungiya.
Amin mai horo abi Allah.
Kuma duk abin da aka yi niyyar yi don Allah, Allah shi ƙarfafa kuma Allah shi
Amin. Amin sahibul karamati.
Kuma ina kira gare ku da ku jajirce ku ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Marubuta na cewa idan ka soma aiki na alkhairi, kar ka gudu, kar ka ja da baya. Shine a turance suka ce, "No matter the pressure, don't quit.
Because quitters don't win, the winners don't quit. Saboda haka yana da kyau ku jajirce, kuma yana da kyau a haɗa kai, a gudu tare a tsira tare. Kamar yadda addinin mu ya sha faɗa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Magana ka ƙaurin lahi malam sun.
Ku haɗa kai, kada a rarrabu. Kada su an so na tafiya, shaiɗan ya zo ya fallasa abin, wannan su yi nan, wannan su yi nan, a ta gulmace gulmace, a ta maganganu, har abubuwa su zo su lalace. Bature ya ce, "What is worth doing is worth doing well." Saboda haka ina kira gare ku da a haɗa kai, a jajirce, a ci gaba da yi, kuma a ƙaro wasu abubuwa wanda ma suka wuce haka. Kuma in za a ba da tallafin nan ga marayu ko wasu marasa hali, a yi ƙoƙari a samu mutane masu amana waɗanda za su kai abin nan inda aka ce a kai. Kada a ba da a yi diverting a wani wuri da shi, domin Allah na kowa ne, kuma ba kowa na Allah. Saboda haka yana da kyau a riƙe amana, a ci gaba da yi. Shi duk abin da Allah ya rubuto ka samu, sai ka same shi. Saboda haka ba sai ka yi wata kissa ba ko almundahana. Muna godiya ƙwarai da kuka zo nan, Allah shi mai da ku lafiya.
Amin, sahibul karamati.
Allah shi ƙara haɗa kai.
Amin, mai horo abi Allah.
Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin, mai aikin musulunci.
Allah shi ba da duk abin da ake so na alkhairi.
Amin, bawan Allah.
Abin da ba na alkhairi ba, Allah ya kawo mana da shi.
Amin, Maradin Korau.
Gode ƙwarai, wassalamu.
Numfasawa sannu a lafiya mata. Sallallahu alaihi wa sallam.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah ka ci abin da ya kana so bayan ka masu masu.